Wannan dokar na maganan haraji ta shiga, ta tsallake karatu na biyu. To a ƙa'idarsu, alƙur'aninsu na yahudancinsu, idan doka ta wuce alƙur'ani, ta wuce doka na biyu, karatu na biyu, to daga nan karatu na uku shikenan. An yi kusan surutu mai tsawo tsakanin Sanata Ali Ndume, wanda ke wakiltar yankin Kumala Muhammad a jihar Borno. Wallahi wannan bawan Allah, yau dai mu a matsayinmu na waɗanda muka san shi, to mun ji daɗi don ya fitar da mu kunya. Ya tsaya ma arewa, shi kaɗai ya tsaya ma arewa. Kuma abin mamaki, in za a yi irin wannan dokoki da suka saba ma tsarin mulki na da, da kuma za su danna wani ɓangare, to sai kaga an ɗauko ɗan arewa an ce shi ya bayani. Yau sai ya zamana cewa mataimakin shugaban majalisar da tsofaffin shi ne, dan dattawan a ciki ba su da yawa. Akwai dattawan amma ba su da yawa. Ko ni na san akwai dattawan, amma kila yan tsararu ne. To shi Barau Jibrin shi ne aka sa yau ya shugabanci zama. Kuma shi Sanata Ali Ndume ya tashi yana gaya mushi wannan doka za a cutar da mutanenmu, yana ce mai yayi shiru, zai yi ruling ɗin shi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Sai da shi Ali Ndume yake cewa, kai za ka iya tilasta ni, amma dole in faɗa abin da ke raina, ba zan ɓoye in ƙi faɗin abin da na sani na gaskiya ba. Haka suka dinga yi. To yau sun yi karatu na biyu, za a yi wannan doka. Wannan dokar fa da za a yi, Malam Muhammad, ya kamata mutane su san duk abin da ka yi akwai haraji. Ko me ka siya fa akwai haraji. Duk abin da ka siya na ci akwai haraji. Kuma su maganan da shi Sanata Ali Ndume yake, ba wai ya ce ma a'a duka dokar ka a yi ba, a yi mata gyaran fuska. Bai kamata a ce a irin doka irin wannan ya zama in ka je ka siya magani a kemis akwai haraji ba, bai kamata ba. Domin magani dole ke sa a siya, ba san rai ba ne. Bai kamata a ce ka shiga motar haya akwai haraji ba. Ya kamata in ka ɗauki tasi drop misali, sai a ce akwai haraji, wannan kai mai kuɗi ne an sani. Amma in ka shiga motar fasinja da yawa, bai kamata a ce akwai haraji ba. Haka nan abin da yake na abinci bai kamata akwai haraji ba. Haka nan abin da yake na karatu bai kamata akwai haraji ba. Su maganan da shi Sanata Ali Ndume ya fara kawa kenan. Amma wallahi ƙememe Barau Jibrin ya ce shi lallai kawai sai dai ya shiru, wannan dokar sai an yi ta. To mu fa wallahi ba za mu yi shiru ba, ba za mu ga za a cutar da mu, a cutar da yankinmu, wai dan mutum yana takamar cewa shi sunan shi Bahaushe, shi sunan shi Musulmi, shi sunan shi dan arewa, mai shiru ba. Wallahi sai mun yi magana. So da a rashin kunyan yayi yawa, ba wani amfani. Yanzu jiya suke ƙarya wai refinery Port ta fara aiki. To ta magana ta aiki sau miliyan 100, ina amfaninta a gurinka? Ai gwamma ba ta aiki a lokacin Jonathan da tana aiki a yanzu. Duk abin da za ka yi kai baka samu sauƙi a rayuwa ba, to don Allah me amfanin shi? Bahaushe na cewa me amfanin baɗi ba rai. A ce maka shekara mai zuwa in Allah ya kai mu, ai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, amma kai za ka mutu kamar lokacin, to kai na ruwanka? Ai ba amfaninta. To wannan abin da ke faruwa dole ne a yi magana. Wannan refinery da suke magana an gyara, gyaran banza ne, gyaran wofi, bai da amfani. Dan ba abin da zai amfane ka. Ai ya kamata in ta fara aiki, refinery da aka yi na Dangote, inda gaske ana so ta amfane mu, an haƙo mai a Najeriya, an tace mai a Najeriya, an siya mai da neran Najeriya, to dan me mai zai tsada? In ko har mai zai tsada, to gwamma ma ba refinery, me amfanin ta a gurin mu? Ba ta da wani amfani. Ai gwamma a siyo a wajen mu samu sauƙin, yafi mana akan a ce an yi refinery a gida ko an gyara wata refinery a gida amma man na da tsada. Wannan rainin hankali ne kawai. Akwai wani clip da wani babban mutum ya aiko min na wannan mai magana da yawun shugaban kasa da aka naɗa kwanan nan, Daniel Bwala. Shi ma Malam Muhammadu Izantili dan garin ku ne, duk dan jihar Borno ne, dan kudancin jihar Borno ɓangaren ku. Lokacin da za a yi zaɓe, kamun a zaɓi Tinubu, shi ke faɗan aibubbukan Tinubu da kanshi. Bidiyo ne fa. Shi ya faɗa da kanshi cewa Tinubu yana umurtar mutane su je su anshi haraji, ya ce kashi 30 nasu, 70 na gwamnati. Shi ya faɗa ya ce Tinubu ya koma da monarchical, ma'ana monarchy, in aka ce monarchy shine kaman mulki na sarakuna. Yawa, mulkin sarauta shine monarchy. To monarchical, ma'ana shi Tinubu ya ɗauki demokarasi ya mai da ita monarchical, monarchical democracy, ma'ana demokaradiyyar ake amma na mulkin mallaka na.